Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وقدر العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan fili na Saurara Ka Ƙaru. Shirin da yakan zo muku a kan tashoshinku mai farin jini na Mubarak M Sani TRK. Za ku iya samun mu a kan fejikan mu da kuke gani kamar haka. Ko ku kira malam ta waɗannan lambobin waya kamar masu tambaya akan al'amuran da suka shige musu duhu, fassarar tafin hannu, fassarar mafarki da ma neman magunguna akan al'amura na rayuwa. Za a iya neman malam ko a ziyarce shi a Ɗandinshe Gobirawa Kurna, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. A baya mun ɗauko karatu akan abin da ya shafi alaƙa ko kuma tafiya ta burjai, inda a yau ma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora akan wannan a karatu na tafiyar burjai. A yau za mu kalli alaƙar burjin sauro da mai burjin jauza'a ta fuskar zamantakewa na rayuwa, musamman auratayya da kuma sauran al'amura na rayuwa. Idan malam ya shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, da yawa wasu mutane suna ta complain, an ce su yi aure, aure da auren kaza, an saita su a auren biyu ko auren biyar ko bakwai da awon jalabi da musharaka, amma kuma ya za a iya aka yi kuma ba a zama lafiya ko kuma ana fuskantar wata damuwa. To, kaga wannan layi ne na maɗalubanci dama. So abin da ya sa yawanci mun fi ɗora mutane akan musharaka da awon jalabin, ba ma bibiyan maɗalubancin da wuri. Saboda idan mu ce dole sai ka samu maɗalubiyanka za ka yi aure, da yawa za a yi ta ɓata auren mutane. Saboda mutum sai ya kawo 'yan mata biyar, kuma misali a biyar ɗin nan ƙila uku da alkhairi, kuma duk ba maɗalubiyansa a ciki. Kuma dukka in an yi auren akwai ɗaukaka. To abin da mafi mukan duba, shin matan taka me ɗabi'anta? Idan ba ku zama maɗalubai ba, idan ta kasance usudu ce, to sai mu ce to babban abin da za ka dinga mata, ka dinga kula mata da sutura, ci da sha, ka dinga kula mata da sutura da duk dai abin da ya danganci ci da shanta, suturanta da ɗan kuɗin kashewa, sana'a da kuma darajawa da girmamawa, banda hantara da dai abubuwa na nuna girma na izza. Sai dai ka tafi da ta siyasa. To kaga wannan ai an taimaki mutane. Kaga in dai kaga kun samu matsala, to ka goce ma abin da a ɗora ka a kai. To kuma shi ne ma addini ya yarda da shi ai. Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai wulaƙanta mace sai wulaƙantacce. To saboda haka to kaga an sauƙaƙe. To shi yasa ba ma bibiyan wannan. To jama'a dai wasu kan yi ƙorafi, to kun ji dalili. To sannan kuma shi tafiya ta maɗalubanci mafi yawanci an fi samun yadda ake so idan an yi shi ta ɓangaren jima'i na aure. Yawwa, an fi samun yadda ake so saboda wannan maɗalubancin. Wasu ma kuma malaman sun ce akwai haɗin maɗalubancin da shi kansa ma yakan zamo a dinga zargin juna, kamar hawa'i da nari. Mafi tari malamai sun ce, a wasu malaman sun ce yakan kawo a dinga zargi, yakan wannan haɗuwan yana kawo zargi a zamantakewa. Ka ji kuma. To saboda haka ilimi na da faɗi. Mukan duba abin da yake zai saurin ɗaga al'umma ne mu fito da shi. Abin da yake zai ɗan kawo naƙasu ko kuma wani tangarɗa mukan ɗan ajiye shi. To amma tunda ilimai ne dole mu fito mu warware duka. Idan ka fi so ka samu maɗalubiya da wanda a samu musharaka da awon jalabi, kaga sai ka bi a hankali kai ta nema. Idan kuma ɗabi'unta za ka karanta, shi kenan dama an ce menene maganin zama da mutum? Ka ci maganin zama da mutum. To saboda haka yau ka ci layin zama da mutum. Saboda haka shi a mai burjin za mu tashi akan kwanaki mun yi akan Wani mai tambaya ya aiko a mai bayanin alaƙan sauru da alaƙan himlu da sauru har zuwa hutu. To yau za mu tashi alaƙan sauru zuwa hutun shi ma ko zuwa himlin shi ma. To a auratayya da kuma huɗuɗin rayuwa. To duk alaƙan da ta kasance an yi auren hutu, an yi auren himlu da sauru. To idan namijin ya kasance shine saurin, in dai an samu musharaka da awon jalabi, to Allah da zai samu kuɗi fiye da tunani da ɗaukaka na dukiya da hauhawan arziki ƙwarai kuwa da kuma zuriya masu albarka. To idan kuma ta kasance a namijin ne himlu macen sauro, a idan ya kasance kuma a idan ya ba sauro ba kai ba himlu ba jauza'a kai zan yi magana. Idan ya kasance jauza'an, idan ya kasance jauza'an da saurin, idan ya abin da nake so in faɗa, karatunmu na baya ne mun yi himlu da kuma sauru. To yau sauru ne da jauza'a, to alaƙansu za mu tashi. To idan ya kasance a saurin shine namiji, to za a samu kuma an samu musharaka da awon jalabi, to za a samu ɗaukaka da buɗi da zuriya masu albarka. Idan kuma ya kasance a namijin ne jauza'a macen sauro, to lallai ko da da musharaka da awon jalabi, tabbas za a samu ƙuncin zamantakewa, domin za a dinga samun ɓacin rai a cikin zamantakewa. Saboda ita gidan baitul inkilis ɗinsa ne, gidan mutuwansa ce. Eh, ba kuma wai a ce kashe shi za ta yi ba, a'a, za dai ta dinga haifar masa da damuwa ne. Wani in ya zo da ƙaran kwana kuma sai ka ga an tafi. Eh, duk yanda ta so ta kyautata masa da yawa za ta dinga ƙuntata masa. Kuma gashi ba an samu musharaka da awon jalabi. To shi ma wannan ɗin akan iya bibiya, yana da kyau a san shi. Yawwa, amma da yawa abin da ya sa mu cika fito da shi ba, idan mun faɗa maka ɗabi'u akan samu daidaito, akan samu sauƙi, eh, insha Allahu. Sannan kuma mukan bibiye ƙaddara. Akwai wani abu da muke kiransa ƙaddarar rayuwa. Shi kuma wannan kaga ba wai ta lissafin nan ba ba ne. Ka san kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Mu dai a namu mukan iya gane an zo da abu, mukan iya gane ko da ma da wannan lissafin mukan iya gane ƙila wata za ka samu burijinta mai sauƙin kai ne, wata kuma yanayin lokacin da haife ta ta samu wani ɗabi'a mai nagarta, ko lokacin da iyayenta suke saduwan aure akwai yanayi na saduwa da suka yi wanda ya haifar da nagarta. Ai mun yi bidiyo akan yanayin mu'amalan jima'i, yanda ake samu ma, yanda iyaye suke samar ma yaransu wata ɗaukaka ko wata ɗabi'a mai kyau ta hanyar jima'i. Ai mun yi bidiyon a baya yana nan. To shi ma in ku bibiya akwai wannan. To saboda haka a kun ji alaƙan sauru da jauza'an. To idan kuma sauru ya auri macen, namijin sauru ya auri macen sulɗanu, kaga ta kasance masa gidan 'yan uwa, tafiyan uku kenan. To kaga za ta riƙe shi. Duk namijin da ya auri macen sulɗanu, namijin sauru, to za ta riƙe shi a matsayin ɗan uwa. Za ka ga akwai shaƙuwa na 'yan uwantaka, kuma da yawa za ka ga akwai girmamawa, da shaƙuwa ta mutuntaka. Idan ka ga babu wannan, to ina mai tabbatar maka an rasa musharaka ce da awon jalabi. Shi kuma dama wannan idan aka ce an rasa shi akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Duk da dai cewa ba wai rasa musharaka, idan an rasa musharaka inda awon jalabi, wasu da yawa akan yi kuɗi, amma dai zamantakewan ne yakan zo da hau. Wani kaga mutuwa ta zo, wani kaga wani ibtila'i ya zo, wani kuma kaga ga kuɗin amma ana cikin masifa. Allah ya sa mu dace. Yasa rashin musharaka ya fi komai wahalarwa da ita da awon jalabi. Sannan kuma idan shi saurin ya auri macen usudu, kaga gidan tafiyansa kenan, gidan hudunsa kenan a tafiyan burji, kaga za ta kasance masa mijin hajiya, zai zama mijin hajiya. Domin dole sai dai ya haƙuri, ba za a samu cikakken zaman lafiya ba, sai dai dole ya dinga ɗan biye ma ra'ayinta, yana bin yadda take so da yawa. In dai bai saba ma addini ba, ka ɗan biye mata kawai ku rabu lafiya, kai za ka ga kana ta ɗaukaka. Ita kuma Za ta kasance ita kuma wannan ɗin, ita kuma usudin da ba za su yi wani zaman lafiya ba idan ya haɗu da usudin. To ita kuma ɗaukaka za ta yi, ta silansa ɗaukaka za ta yi. Amma idan usudin ya ka auri sauro, zai samu ɗaukakan da sai duniya ma ta san shi, amma kuma a gida babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaji kuma sai dai idan ana addu'a sai abin ya zo da sauƙi, amma kuma duk wata ɗaukaka za a samu in dai musharaka da awon jalabi, musamman ga mai neman mulki ko ta sarauta ko mai buƙata a girmama shi. To saboda haka ko wanda yake yana so ya izza a mulkinsa, ya mulki mutane. Sannan kuma haɗuwan shi saurin da kuma sumbula, kaga ta zama usudu a sulɗani tafiyan huɗunsa, usudu tafiyan biyar ɗinsa. Sannan kuma idan mun ɗauki jauza a ta gidan biyunsa, sulɗani gidan ukunsa, gidan 'yan uwa, usudu gidan huɗunsa, gidan ɗaukakansa kenan. Yawwa, ita kuma sumbula gidan biyar ɗinsa kenan. Gidan sumbula ita ce gidan haihuwa. Idan namijin sauro ya auri macen sumbula, akwai soyayya mai ƙarfi, inda musamman a samu musharaka da awon jalabi. Soyayya mai ƙarfi da kuma dama dukkansu ma'abota sha'awa ne. A yawancin turabai Allah ba su sha'awa. To za a samu gamsuwan juna kuma sannan da yawa haihuwa. Da kuma farin cikin zamantakewa. Indai an samu musharaka da awon jalabi, za ka samu zaman akwai farin ciki da nishaɗi tsakanin masoya. Sannan kuma idan kuma shi sumbula ya ka auri macen sauro, to ya dinga yawan tafiye-tafiye, zai dinga samun kuɗi. Sannan kuma idan shi wato sauro ya auri macen mezanu, kaga gidan shidansa kenan, gidan damuwa. Ko da da musharaka da awon jalabi, sai ka samu tana yawan ɓata masa rai, sai dai ya haƙuri. Wai ba zai hana a samu kuɗi ba da ɗaukaka, a'a. Yanayin zamantakewa ne, sai dai ya haƙuri. Sai dai a ɗan karanta masa ɗan ɗabi'un ita jauza'in, ɗan kauɗe-kauɗin da take da shi, da ɗan kaza kaza da take da shi, kaga sai ɗan kula da ya dai san yadda zai tafi da ita. Sai ka ga matsalan an samu an zabge kaso 2 cikin 3 ko 1.5 ko kaso 2.5, ya danganta. Sannan kuma idan sauro ya auri macen aƙarabu, to kaga alhamdulillahi wannan maɗalubiyansa ce cikakke, tafiyan bakwai ce. Duk da dai wasu malaman sun ce akwai ɗan muƙabala a ciki, amma dai ita ce dai cikakkiyar maɗalubiya. Ita ce cikakkiyar maɗalubiya. Kuma dama aƙarabu mace ce mai sha'awa, shi ma sauro mace ce mai sauro namiji ne mai son mata. To kaga za a sami yadda ake so ɓangare daban-daban, musamman a samu musharaka da awon jalabi. To fa ɗaukakan ba fa ƙarama ba ce. Sannan kuma idan sauro ya auri macen wato ya auri macen ƙausu, to lallai gidan mutuwansa ce, zai wahala sosai. Ko da ma da musharaka da awon jalabi, za ka samu tana ƙuntata masa. Ko da ma duk kuɗin da za a samu, duk ɗaukakan da za mu, sai dai fa ya haƙuri. Yawwa, domin za ta dinga ƙuntata masa. Ƙuntata masa da yawa. Za ku ji mun haɗa ƙasa da ruwa a wani waje, ko mu haɗa iska da wuta, ai iska da ruwa, ko ku ga to a duk ana haɗawa. Wasu sun ce wai ba a haɗa wai ƙasa, ba a haɗa wai mai burjin ƙasa da mai burjin iska, ko mai burjin wuta da mai burjin ruwa. Akwai inda yake haɗuwa gaskiya. Yawwa, akwai inda yake haɗuwa. Sai dai a ce ƙila wani haɗuwan ba na zaman lafiya ba ne, ta ɗaukaka ce. To kuma akwai wanda shi damuwarsa ba wai ina ruwansa, shi buƙatansa dai ɗaukakan kawai. In ya ga za ta masa hargagi ya fita ya bata waje. Yawwa, to saboda haka idan shi kuma idan kuma ƙausun a tafiyan takwas kenan. Sannan kuma idan mai burjin sauro ya ka auri jadayu, kaga shi kuma tafiyan gomansa kenan, ayi tafiyan taransa kenan. To shi kuma ana son ya dinga yawan tafiye-tafiye, shi mai burjin saurin kenan. To indai yana yawan tafiye-tafiye zai samu ɗaukaka idan ya auri jadayu.
Shi ma zama akwai zama mai kyau da kuma soyayya da kuma zuriya masu albarka inda an samu musharaka da awon jalabi. Sannan kuma idan mai burjin sauro yaka aure mace mai burjin wato dalwu, kaga ta kasance masa tafiyan goma. Eh, tafiyan gomansa kenan. Ita kuma jadayu sauro ya kasance mata tafiyan biyar ɗinta kenan, gidan farin cikinta kenan. Shi kuma sauro dalwu ya kasance masa tafiyan goma, gidan ɗaukakansa kenan. In dai sauro na son ɗaukaka wanda zai sanu fiye da kima, in dai an samu musharaka da awon jalabi, ɗaukaka da girma, musamman mai neman mulki ko shugabanci ko wata shuhura, to ya samu macen dalwu kuma ta kasance an samu musharaka da awon jalabi. Sannan kuma a duk saurin da yaka auri macen hutu, to kaga gidan sha biyunsa kenan, a gidan sha ɗayansa kenan. Kaga shi kuma zai samu ɗaukaka, shi ma zai samu buɗi, gidan harkoki kenan. Eh, zai dinga samun harkoki daban-daban, harkoki dai ba a magana. Eh, harkoki dai ba a magana. Yauwa, ita ma maɗalubiya ce. Yauwa, amma bai kai maɗalubancin ba a ƙarabin ba, amma dai harkoki kam an samu musharaka da awon jalabi. Harkoki kam ba a magana. Sannan kuma idan shi sauro yaka auri macen himlu, kaga shi kuma gidan sha biyunsa kenan, gidan maƙiyansa. Duk saurin da ya auri macen himlu, ko da da musharaka da awon jalabi, sai ka ga matansa ce, amma kuma da ita za a haɗu a ɗan cuce shi wani lokaci, ko da ita za a haɗu a yaudare shi, ko da ita za a haɗu a ɗan damfare shi. Kaga dai gashi sai ka ga matansa ce, amma kuma da ita ake haɗuwa a ɗan munafunce shi. To wannan dai shine, in Allah ya yarda za mu karatunmu zai tashi a alaƙan masu burjin Sulɗanu da kuma ai masu burjin Jauza'a da Sulɗanu insha Allah. To da haka muke sanar da masu buƙatar magunguna na jinya kala-kala, tun da abin da ya danganci ulcer, basir, wato abin da ya danganci ciwon hanta, ciwon sikila, ciwon abin da ya danganci hawan jini, duk wani cuta da ke damun ka, istimna'i, matsalar luwaɗi, ana so a daina zinace-zinace, fahamin karatu na ɗaukakan karatu, maganin murya na mawaƙa, harkokin nasibi, zobe na ɗaukaka da irin wanda yake na kadimi wanda za ka samu shuhura da shi manyan mutane, kariya daga sharrin mutum zuwa aljan, kariya daga yankunan ku in kuna amfani da irin wannan zobukan, ɗaukaka dai da nasibi. To in Allah da za ku iya tuntuɓar masu neman abu na gyaran amarya, masu neman hips da breast da breast ne irin su a masu neman wanda ba za a yi aure dai da sauransu, da dai abubuwa da dama, matsalar sanyi kowane iri, rashin haihuwa, duk dai cutar da ke damun ka za mu iya scanning da tauraro ko mu duba hoton tafin hannunka, za mu gane damuwanka da kuma irin maganin da ya dace mu baka, da kuma in asibiti za ka je za mu gaya maka, in kuma namu ne za mu gaya maka insha Allahu, da dai matsaloli da dama, da kuma masu buƙatar fassarar tafin hannu da fassarar mafarki insha Allahu za ku iya tuntuɓar mu. Dan in kuna buƙatar wasu sanin wasu bayanai, za ku iya shiga a website ɗinmu mai suna www.mubarakmsantrk.com.ng. Kuma muna sanar duk wanda ya san ya ba mu kuɗinsa ba mu cika masa alƙawarinsa ba, dan Allah ya kira ya mana tuni, saboda muna mantawa da wasu in ma bincike ko kuma aiki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.